Ɗan Adam Zango da Amina Rani ya yi saukar Alƙur'ani. Adama ta cikin shirin Daɗin Kowa za ta maye gurbin marigayiya Dasa a fim ɗin Manyan Mata. Hukumar tace fina-finai ta haramta wasannin dandali a Kano. Taurarin Arewa sun shirya wasan sada zumunta. Shagalin bikin auren Davido da Chioma ya tayar da ƙura.
Wata sabuwa.
Haidar ɗan Adam A. Zango da suka haifa da tsohuwar matarsa Amina Rani ya yi saukar Alƙur'ani. A wani bidiyon Amina Rani da ya karaɗe social media, an ganta tana murnar saukar izifi 60 da ɗan nasu ya yi. Lokacin da wata mata da bata bayyana kanta a bidiyon ba ke tambayar ta abin da ya faru har take bidiyo. Rani ta kuma ce hakan babbar shaida ce ta cewa sun baiwa ɗan nasu tarbiyyar arziki. Magana ake yi ta Aliyu ya sauke Alƙur'ani izu 60. Izu 60 fa. An ce uwa rawa uba rawa babu abin da muke yi. To ga abu nan kirikiri duniya ta gani abin da muke yi wa ɗanmu, in ji ta. Rani dai tsohuwar matar Adam Zango ce da suka rabu a shekarun da suka gabata, kuma ɗansu ɗaya a auren wato Haidar. Amina na shan caccaka a social media a baya-bayan nan musamman kan yadda take bidiyo da ɗanta Haidar suna bin waƙar soyayya tana rungume shi. Wasu dai na ganin hakan bai dace ba duk da cewa ɗanta ne domin ya saɓa wa al'adar Bahaushe. A wannan karan ma dai bata tsira ba domin labarin saukar ɗan nata ya janyo mata suka daga wajen masu bibiyar ta a social media. Wani mai suna Munzali Bashir Muhammad cewa yayi, menene cikin saukar Alƙur'ani ne? Sai me dan ɗanki ya yi sauka? Tun kafin ki zo duniya da yawa sun sauke, wasu ma haddace shi suka yi, amma da me suka amfanar da al'umma da shi? Ƙarshe ma mutum ya ƙare a kiɗe-kiɗe da waƙa da maula. Aminu Kabir Ahmad ya ce ko kunya ba kya ji ɗanki ya yi sauka ke kuma kin je kina rawa da ƙarti a gidan gala. Shi kuwa Muhammad martani ya yi musu da cewa masu kushe saukar Alƙur'ani da yaron nan ya yi to ku sani manzon Allah ya ce Ƙur'ani na ceto ranar lahira. Ku ci gaba da zama kara zuba za ku sha mamaki wallahi. Duniya ta ruɗe ku har kuna da confidence da za ku ce menene a cikin sauka ko?
Wata sabuwa.
A wani labarin kuma, Adama ta cikin shirin Daɗin Kowa mai dogon zango za ta maye gurbin marigayya Saratu Gidado da aka fi sani da Dasa a fim ɗin Manyan Mata. Producer Abdul Ahmad ne ya bayyana hakan a shafinsa na Facebook bayan ya nemi shawarar mabiyansa kan wanda ya kamata ya maye gurbin marigayya a shirin. Dasa dai na taka rawa a Manyan Mata ne a matsayin kishiyar Jamila na Gudu a ƙauye kuma mahaifiya ga Ziko. Ta rasu ne a cikin watan azumi. A hannu guda kuma Abdul Ahmad ɗin na neman shawarar wanda zai maye gurbin marigayi Aminu S. Bono da ya taka rawa a matsayin mijin Maryam Yaya a fim ɗin na Manyan Mata. Sai dai ya zuwa yanzu bai bayyana wanda ya yanke shawarar baiwa gurbin S. Bono ba tukunna.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ta dakatar da duk wani wasan dandali da ba a yi wa rajista ba a jihar. Shugaban hukumar Abba Almustapha ne ya bayyana hakan a taron maraba da sabon daraktan fina-finai Lawan Hamisu Dan Hassan zuwa ƙungiyar mamallaka gidajen wasan daɓe. Cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun kakakin hukumar Abdullahi Sani Suleiman, Almustapha ya ce matakin na daga cikin ƙoƙarin hukumar na tsaftace wasan kwaikwayo da fina-finai a jihar, inda ya kira ga 'ya'yan ƙungiyar da su ba wa sabon daraktan haɗin kai domin kaiwa gaci. A nasa ɓangaren shugaban ƙungiyar Alhaji Sani Tahir Boy ya taya sabon daraktan murna tare da alƙawarin ba shi haɗin kai domin ciyar da ƙungiyar tasu gaba.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma manyan jaruman arewacin Najeriya sun shirya wasan ƙwallon ƙafa na sada zumunta. Taurari da suka haɗa da jarumai da mawaƙa da 'yan fim da 'yan ƙwallo sun shirya gangamin wasan sada zumunta a ranar Lahadi 30 ga watan Yunin da muke ciki a garin Kaduna. Sanarwar wacce kwamitin gudanar da wannan wasa suka fitar ya bayyana cewa manyan jarumai da mawaƙa irin su DJ AB, Ali Nuhu, Umar M. Sharif, Ahmad M. Musa, Shehu Abdullahi, Diesel, BOC Madaki, Soja Boy da sauransu za su halarci wasan.
Wata sabuwa.
Daga kudancin Najeriya, shagalin bikin fitaccen mawaƙi David Adeleke da sahibarsa Chioma Rowland bayan ɗaura auren sirri shekara guda da ta wuce ya tayar da ƙura. Tun a shekarar 2018 Davido ya bayyana Chioma a matsayin budurwarsa da yake ƙauna a waƙarsa ta Assurance, kuma sun karaɗe shafukan sada zumunta saboda abubuwa da dama, musamman ma rasuwar ɗansu Ifeanyi.
Idan za a iya tunawa dai, tun a watan Maris na shekarar 2023 ne Davido ya sanar wa manema labarai cewa tuni ya auri Chioma. Ya sanar da hakan ne bayan 'yan jarida sun masa tambaya kan kundin waƙarsa da ya saki mai taken Timeless. Davido da Chioma sun yi auren ne a lokacin da ya dakatar da waƙoƙi domin alhinin mutuwar ɗansu na farko Ifeanyi, wanda ya rasu a Nuwamba shekarar 2022. Wannan soyayya ta Davido da Chioma an jima ana yin ta, kuma tun lokacin da take da cikin ɗan nasu Davido ya bayyana aniyar aurenta, har aka yi musu baiko a Satumbar shekarar 2019. Sai dai a shekarar 2022, bayan sanar da cewa sun soma shirye-shiryen gagarumin bikinsu da zai rikita kowa a ƙasar, sai suka bige da auren sirri. A wata tattaunawa da aka yi da shi a shekarar 2023, mawaƙin ya ce kusan shekaru 20 kenan da yake son Chioma, kuma aurenta ne shawara mafi alheri da ya taɓa yankewa a rayuwarsa. Sai dai mutuwar ɗansu sakamakon nutsewa a ruwa a shekarar 2022 ƙasa da wata ɗaya bayan shagalin cikarsa shekaru 3 a duniya ya jefa su cikin damuwa, inda aka daina jin ɗuriyarsu na tsawon lokaci. Daga bisani Davido ya ce ya daina wallafa rayuwarsa a shafukan sada zumunta. Ita ma Chioma ta daina wallafa komai a shafinta. A watan Disamba shekarar 2022, masoyan sun halarci wani taro a karon farko a Qatar, har David ya waƙa a lokacin buɗe gasar cin kofin duniya. Sannan a watan Oktoba shekarar 2023, kusan shekara ɗaya bayan mutuwar ɗan nasu, mawaƙin ya sanar da cewa Chioma ta haifi tagwaye a Amurka. Bikin Davido da Chioma da aka gudanar a Lagos dai ya samu halartar manyan baƙi na musamman daga masu faɗa a ji da fitattun mawaƙa daga ciki da wajen Najeriya. Fitattun taurari irin su P-Square, Asake, Ebuka Obi, Craze Clown, Paul Okoye da sauransu na daga waɗanda suka halarta. Haka kuma an ga fuskar fitaccen ɗan ƙwallon ƙafar Najeriya Victor Osimhen. A ɓangaren masu ruwa da tsaki kuma, tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo da gwamnan Osun Adeleke na daga cikin fuskokin da aka gani a wannan ƙasaitaccen bikin.
Wata sabuwa.
Daga Hollywood kuma, a ranar Talata ne fitaccen mawaƙin duniya Michael Jackson ya cika shekaru 15 da mutuwa bayan fama da rashin lafiya. Michael Jackson dai ya rasu yana da shekaru 50 a Los Angeles, kuma duk da cewa ya daɗe da mutuwa, waƙoƙinsa har yanzu suna yin tashe a sassan duniya. An haife shi a ranar 29 ga watan Agustan shekarar 1958, kuma ya rasu ranar 25 ga watan Yunin shekarar 2009. Michael Jackson ya yi fice ne a duniya wajen ƙwarewa a rawa da waƙa, kuma wanda ya fi kowane mawaƙi masoya a faɗin duniya, inda ake samun mutane da dama da suke suma saboda soyayyarsa a duk lokacin da zai yi wasa. Shi ne na bakwai daga cikin yara tara da iyayensa suka haifa, kuma sun fara waƙa ne a matsayin ƙungiya tare da 'yan uwansa huɗu da sunan Jackson 5 lokacin yana da shekaru 5. Waƙarsa ta farko da ta fara fice a duniya ita ce I Want You Back, sai kuma ABC da I'll Be There. Michael ya ɓalle daga ƙungiyar ya fara waƙarsa shi kaɗai a shekarar 1972 da kundinsa mai taken Got to Be There, inda ya fara shahara a duniya. A shekarar 1982 ne ya saki kundinsa mafi shahara a duniya mai suna Thriller, inda waƙoƙinsa bakwai a ciki suka shiga jerin manyan waƙoƙi 10 a duniya. Kazalika an sayar da kwafin kundin guda miliyan 27 a duniya baki ɗaya. A shekarar 1973 ya ƙirƙiri rawarsa ta Moonwalk da ya shahara da ita lokacin da yake rera fitacciyar waƙarsa ta Billie Jean a gaban 'yan kallo. A shekarar 1984 ne dai gashin kan Michael Jackson ya kama da wuta yana tsaka da ɗaukar wani talla na kamfanin lemo na Pepsi, wanda ya sauya salon gyaran gashinsa daga na baya da aka san shi da shi. Haka kuma a shekarar 1990 ya sauya kalar fatarsa daga baƙa zuwa fara, kuma a hirarsa da fitacciyar mai gabatar da shirin nan Oprah Winfrey ya ce lalurar vitiligo ce ta kawo wannan sauyin. A shekarar 1993 aka fara zarginsa da haike wani yaro ɗan shekara 13, kafin daga bisani wasu zarge-zargen makamantansa su biyo baya a shekarar 2003 da 2005, sai dai duk ya musanta. Michael Jackson da ya rasu ne a shekarar 2009 sakamakon bugun zuciya, lokacin yana tsaka da bitar waƙoƙin da zai gabatar a dandamali domin farfaɗo da sunansa da aka ɓata a dalilin waɗancan zarge-zargen. Jaridar Daily Echoes ta Amurka ta rawaito cewa kafin rasuwarsa, an sayar da kundin waƙoƙinsa miliyan 750 a faɗin duniya, kuma Thriller ne ke kan gaba da adadin miliyan 70 zuwa miliyan 100, baya ga samun lambobin yabo 13. Masoyansa da dama dai a faɗin duniya na ta bayyana albarkacin bakinsu kan cika shekaru 15 da rasuwar Michael Jackson ɗin.